A daidai nan, kafin mu je abu na gaba, ka ji tsoron Allah, ka bi hanyar salaf. Wannan ba kwata-kwata ba hanyar salaf ba ne, ba hanyar malaman ba ne. Idan za ka karantar da musannaf, ka iya, ka kware akan waɗannan sharuɗan da muka faɗa a can baya, to ka bari su ɗaliban da kake karatu da su ku bi bitadarruj har ku isa kan can wancan shi al-musannaf. Abin da yasa na ce ɗazu, lallai shi wannan wanda ya ɗauko musannaf, har ga Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya, wallahi ba zai iya karantar da musannaf. Shine maganan gaskiya. Duk wani wanda zai gaya maka wata magana bayan haka, to kawai mujamala ya maka, munafiki ne. In ma bakin jahili bai san kwaban da kake fitarwa naka ba, in mana kuma kawai ya maka mujamala. Wannan shine maganan gaskiya. Kuma lalle dole za mu faɗa kamar yadda muka faɗa, za mu bi ta ƙasan, an yi ƙoƙarin gyarawa ta ƙasa, in ba ba kuma za mu hawo iska insha Allah. Abin da ya sa na ce abin nan, wallahi shekaran jiya ne na tunanin in wannan zama, na fara wannan tunanin zaman, wallahi a cikin minti 30 ina ji ko da wani abu da na saurari karatun da suke. Dan ni gaskiya har ga Allah wallahi ba na sauraro, amma ni ko Allah duk lokacin da ko scrolling na biyu, wallahi sai na samu kuskure. Mu ga wa kanmu gaskiya, wallahi sai na samu kuskure. So da na ji zan yi abin nan, sai na ce to bari in je dai in saurari karatun. Wallahi tallahi, wani yana sa wai Albani magajin Dr. Idris. Wallahi ni ba magajin dakta ba ne, ni ɗalibin dakta ne. Ni ba ni son wannan istilahi a kaina. Yawa, kar ma ku buɗe wannan ƙofar. Su da suke ga magajin daktan ne, Allah ya ba su sa'a. Amma ni na faɗa, ni ko dakta mahaifina ne, ni ba ni son gaje shi. Gaskiyan da yi da ilimi da ya bayar da tsayoyin da Allah ya bani gwargwadon abin nan, ni ma in ya ƙoƙari na in yi aiki wannan musuluncin kafin in koma. Amma ni bani bukatan gadon kowa. Yawa, ina da malamai da yawa, bani bukatan gado kowa a cikin su. Na'am, a cikin da fiye minti 30 da wani abun nan ba, wallahi na saurari kurakurai kusan guda 13. Yanzu don Allah, a littafin da ka ɗauko ka ce sai ka cije ka ce sai ka karantar da shi a cikin minti da bai fi 30 ba, karatun yayi fa awa kusan 1 ne ina ji, ko awa 2 ne da minti 40. To ni iya minti 30 na saurara, amma na cire kurakurai guda 13. To ina ga kuma na gama saurara, wanda har yanzu iya nan na tsaya, ban abin nan ba. Sai dai wasu wanda na ga kuma wanda su ma na ga suna yawa a social media, wato na kalle su na wannan kurakuran, amma ni dai iya abin da na ji kenan. To yanzu dan Allah dan uwa, mu gaya wa kanmu gaskiya, in dai a mukaddimar littafi kawai za ka yi kurakurai a minti 30 da suka sama da 10, dan Allah mun yi adalci wa kanmu barka ka ci gaba da karanta wannan littafin? Tsakani da Allah, mun yi aiki, mun yi adalci wa musulunci, mun yi adalci wa ilmul hadis, mun yi adalci wa kanmu? Shi dakta da ake dangana mu zuwa gare shi, ake cewa mu ɗalibansa ne, mun masa adalci? Kana ga wannan dakta zai burge shi yau da zai dawo duniya? Kana ga dakta ba zai yi maka faɗa akan wannan abin, ya ja ma kunne akan wannan ba? Bari mu buga misali. Wannan zai yi misali ce surutu kawai nake. Bari mu buga misali.
Har ofis ɗinsa yana zaune da koya a wajensa a gabansa. Kuma yana da ɗaya daga cikin malaman da suka ɗauki ja'iza suka rubuta da hannunsa suka bani.
Nan ya faɗi wani malamin sa ne, sai ke cewa yana cikin malamai da suka ɗauki ja'iza suka bashi akan shi wannan musannaf. Kaga wannan ƙaramin fa ɗalibin ilimi ba zai wannan kwaban ba a hadisi. Idan an ce aljaiza shine al'atiya, kyauta. Amma abin da yake so mene? Al-ijazatu. Abin fa da yake so ya faɗa kenan. Wanda wannan ko nukhba in ka itikanin ta yana cikin karatun, yana cikin turkut tahammul. Me ma'anar al-ijaza? Shine al-iznu bi riwaya, mutum yayi izini a yi riwayan abin da ya, kamar misali ni na ina da riwayan wasu hadisi, sai in ce na maka izini ka rawaici waɗannan hadisan da suke gurina. In karantar da kai littafi, ina da ijaza akan shi daga malamai, sai in ce na baka shi. Wannan fa ƙaramin karatu ne wannan. Nukhba tana cikin turkut tahammul. To amma sai ya kira shi mene? Ja'iza. Mu je abu na biyu da na kalata.
Girma yana ciki cewa littattafan da aka bar su suka zamto background da ake kwalliya da su a baya yayin karatu, a dawo da su a zo a karanta. To kaga ni da nake da wannan hadafin, na san ina na nufa kuma ina nake so in ji.
Yawa, nan yake cewa shine hadafin shi, wai littafan da aka sa su aka kwalliya ba a karantar da su sai ya karantar. Shine nake cewa to lalle ya baro aiki wa kansa. Kuma wa ya dora maka? Wa ya dora maka? Ai su musannaf da kake gani da ba a sa ana karantarwa ba, ni abin da nake fahimta shine ba wai ba iya su ba ne, ba wai ba malaman da a duniya da ba su iya su ba ne, amma mustawan karatun mutane har yanzu ba a isa ba karatun ake. Yanzu mu duba malamin malaman mu Dr. Ahmad Bamba, Wasu littafai ya fara, yayi Bukhari, yayi Muslim, yayi Abu Dawud, yayi Nasa'i, yayi Tirmidhi, yayi Ibn Majah, ya koma Sunan Darimi. Ina ji ko yana Muwatta ne, Allah ya masa rasuwa. Yanzu kana ga shi Ahmad ba zai iya karantar da musannaf ba? Da gudu zai iya karantarwa. Amma me yasa bi wannan? Sai da ita ce hanya ta ilimi. Sannan akwai masu cewa wai ai masu cewa yana zai buɗe kofan gyara. Wa ya ce dole? Yanzu ka ɗauki abu baka da ilimi akan shi, sai kai kwaɓa ka ce wai a gyara maka. Wallahi tallahi ko an gyara maka baka da uzuri a gurin Ubangiji, saboda da kai ne ka kallafa wa kanka sai ka karanta wannan littafin. Kai ne ka kallafa wa kanka ka karanta wannan littafin. Koya ne, ba wai magana bace ta gyara. Shine gaskiyar magana, ba magana ce ta gyara ba. Da Allah ne ta kurmuna haka yana ƙoƙarin darawan akwai matsala a mun magana kan tafiya haka haka. Magana ta uku da na dan kalata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya. Iya kadarin inda ilimi na tsaya, a nan zan tsaya. Sannan kuma idan tura tambayoyi.
Sannan yake cewa ai annabi ya ce ballighu anni walau aya, da haka shi yasa ya sa al-musannaf. A'a malam, ka ji tsoron Allah, ba ma na hadisin ba kenan. Ko da da aya sai aka ce ka ɗauko al-musannaf ka sa, ka ɗauko abin da yafi ƙarfin ilimin ka baka iya shi ba ka sa, shine ma'anan ballighu anni walau aya. A wannan karkatar da hadisin annabi ne. Ballighu anni walau aya shine ka isar da abin da ka sani, shine ma'anan hadisin. Arba'una ka sani, karantar da shi. Mi'atu hadis ka sani, 50 hadis, karantar da shi. Amma kai tsallan baɗaga ka ɗauko abin da baka iya ba ka ce ballighu anni walau aya, wannan karkatar da ma'anar hadisin annabi ne. Sannan a ciki sai yake cewa ai malaman ƙungiya suna tura yaran su tafsiri.
Tambayoyi zuwa ga malaman ƙungiya. Duk wanda yake ganin shi shugaban malamai ne, waye naɗa shi? Waye naɗa shi?
Wai yake cewa, okay, afwan, wannan wata magana ce daban. A dai ciki akwai ɗan gaba da ke cewa wai ga malaman ƙungiya suna tura ɗaliban su suna tafsiri. To a kaddara a ce masu tura tafsiri nan ba su iya ba, kwaba suke zuwa su yi, sai ya halatta ma kai kuma ka zo kai wani? Da wanda zai sa almusannaf bai iya ba, da wanda aka tura shi tafsiri bai iya ba, duk matsayin su ɗaya. Duka masu batarwa ne, duka masu laifi ne, duka masu sabo ne. In sun mutu sun shiga uku, ba wani bambanci. Da akwai wanda suke cewa wai da ɓata tafsiri da ɓata musannaf duk ɗaya ne. Inda Qur'ani shari'a ne, haka nan hadisi ma shari'a ne, ba wani bambanci gurin shari'a. Yin da muke cire hukunci a hadisi, haka muke cire wato hukunci a abin nan. Yin da muke cire hukunci a Qur'ani, haka muke cire shi a sunna. Da ka ɓata Qur'ani daidai yake da ɓata sunna, ɓata sunna daidai yake da ɓata Qur'ani. Da aka kaddara a ce wasu yan ƙungiya suna tura wasu jahilai ƙauyuka suna wa'azi, suna fatarwa, ba su iya tafsiri ba, to na rantse da Allah ɗaya kuke da su. Da kai da ka ɗauki almusannan ba ku da bambanci. Ɓarnan su ba shi zai halatta ka zo kai ɓarnan ka ba. Wannan shine na huɗu.
Suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne. Mu fara da sahih saboda sahihul jami, wannan sahihul Bukhari da sahihul Muslim. Jama'a, sanin sahihul Bukhari sunansa ba sahihul Bukhari ba ne, sunansa sahihul jami.
To wannan kaga kwaba ne, cewa wai asalin sahihul Bukhari sunan shi ba sahihul Bukhari ba ne, wa sahihul jami, sahihul jami. Wannan ba haka sunan Bukhari yake ba. To yanzu dan Allah zaka karantar da musannaf, malam, baka iya sanin sunan Bukhari ba, baka iya sunan sahihul Bukhari ba? Me sunan sahihul Bukhari? Al-jami'u al-musnadu as-sahihu al-mukhtasaru min umuri rasulillahi sallallahu wa sunanihi wa ayyami. Wannan shine sunan sahihul Bukhari. Amma kace sahihul jami, wanda ba haka sunan sahihul Bukhari yake ba. To malam, zaka iya zaka karantar da Musnad amma baka san sunan yanka na sahihul Bukhari ba? Kaga wannan ba haka ba ne.
Yayin da malamai suka ce sahihul jami, ne suke nufi da wannan? Suna nufin cewa littafi wanda ya tattaro ƙarƙashin ta'alifinsa jam'in hadisai ingantattu masu yawan gaske, wa tarki da'if, da kuma barin
To kaga wannan kwaba ne, ba ma'anan jami'i ba kenan, ba ma'anan jami'i ba ne kwata kwata, ba ma'anan jami'i ba ne. Idan malamai suka ce aljawami'u, ma'anan za ta zo mana a gaba, za mu karanta. Idan malamai suka ce aljawami'u, ba suna nufin wai littafi da ka taro hadisai babu da'ifi a cikin shine ma'ana aljawami'u ba, ba shi ba ne. Kaga malam, wannan kuskure ne. Haka nan da ka zo ma'anan sunan, ba daidai ka faɗa ba. Haka nan da ka zo ma'anan masani, ba daidai ka faɗa ba. Kaga wannan fa asasiyat ne wanda dole sai ka san su. Kai, bari mu ci gaba da sauraro.
Hadisai da'ifai a cikin wannan hadisi, a cikin wannan mene, a cikin wannan littafi. Sannan kuma wa tartibul hadis, zai kasance hadisin za a jeranta shi hasbal mawdu'at, gwargwadon Maudu'i yadda yake tafiya a cikin littafin, idan ka duba za ka ga cewa mawdu'at din suna tafiya su babe.
Kaga ba daidai bane.
Malamin ya ɗauki
Kaga wannan wallahi tallahi kwaba ne, ba daidai bane. Wayan shi har hasbal mawdu'at, cikin mawdu'in da in ka shiga za ga mawdu'in yana tafiya. Wallahi ba shine ma'anan jawami ba, wallahi tallahi kuskure ne. Amma za mu zo yanzu dai mu saurare shi.
Babi na matsalan kyautata niyya, zai kawo hadisin da yake magana akan innamal a'malu bin niyyat. A ƙarƙashin hadisin zai ciro unwanin da zai saka, kamar yadda Imam Bukhari.
To ga wani ya samu wai network.
Bari iya yiwa.
Da Allah yan wa mana bayani daga wayansa ne ko kuma asali lalle muna da matsalar network din. Akwai wani ya rubuto mana network. Eh, a duba mana, wani ya mana comment, wato mu gani ko daga wayan shi ne. Eh, lalle akwai alamun matsalar network din. Da Allah wani ya mana comment mu gani, wani ya mana comment mu gani idan akwai matsala. Ga dai wannan kamar ya sa matsala, ai kamar ya yi comment, wani ya ce is okay. To Allah ya rufa asiri, bari mu je. Malam, matsalan ka ne ba network kuma yana kyau, matsalan ka shi yawa daga wayarsa ne. Jai da haka wannan ma'anan jami da ya faɗa ba daidai ba ne. Za mu karanta mu ji ma'anan aljawami a gurin malamai. Yawwa.
Kamar Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, Sunan Darimi, Sunan Nasa'i. To shi ne yake kunshe da shi. Shi yana ɗauke da tarin hadisai waɗanda suke cike da mawdu'ai, wanda suke cike da wato ainihin mawdu'i, wanda shi mawallafin wannan littafi na sunan zai taƙaitu, ba zai taƙaitar da hadisan akan sahihai ba kawai. Kaga ya samu hadisi da'ifi a cikin sunan.
To kaga wannan ma'anan da ya kawo na sunan wallahi kwaba ne, ba haka shi ma'anan sunan a gurin malaman hadisi yake ba, ba haka ba ne.
Littafin hadisi musnad ne, kamar Musnad Imamu Ahmad.
Musnad imami ba Imamu ba shi ma.
Tattaro hadisai waɗanda suke ingantattu da waɗanda suke ba su inganta ba.
Kaga waɗannan mustalahat da ya kawo duk kwabaye a cikin su, duk ba haka suke ba.
Amma
Kan cewa musnad wai littafi ne da ya ko ingantattu, ba haka ba ne. Idan malamin hadisi suka ce al-musnad, ma'ana uku suke kawo masa. Duk in ka zaga ilmul hadis, in an ce al-musnad, suka ce daga ciki akwai al-isnad, yana zuwa da ma'anar isnad, wato masdarul mimi bi ma'anar al-isnad. Sannan al-musnad wato shine hadisi da aka kawo shi da isnadin sa zuwa gurin annabin Allah bai yanke ba. Sannan suka ce al-musnad shine kullu kitabin jumi'a fihi marwiyatu kulli sahabin ala hida, shine ma'anar musnad. Kowane littafi da aka tara hadisan kowane sahabi a kadaice, misali Sayyidina Abubakar aka tara duk hadisansa, Sayyidina Umar hadisansa a taƙaice, aka ce Musnad Abi Bakar, aka kawo hadisansa, Musnad Umar, Musnad Usman, Musnad Ali, shine fa ma'anar masani. Amma malam ya kawo masa wata ma'ana ta daban. Malam, ka ji tsoron Allah, wallahi tallahi wannan karatun da kake yi idan ka yi wasa zai jawo maka bala'i a duniya da lahira, wallahi.
Kamar mu'jam na wato ainihin At-Tabarani.
Duk da wannan musalahat bai kawo su daidai ba, za mu dan karanta ma'anar sa daidai a gurguje.
Wanda so da yawa malaman hadisi sukan yi amfani da su. Akwai mustalahat wanda malaman ilmul hadis, mustalahul hadis kenan, ko ka ce malaman ulumus sunna, to ana fada ce malaman mustalahul hadis ko malaman ulumus sunna suke amfani da su.
Kaga mustalahul hadis da ulumus sunna shi ma duk wani abu ne mabambanta, ba abu ɗaya ba ne.
Wanda so da yawa malamai
Wannan fa dai a minti 30 farkon.
Ilmul hadis shine wanda ya fara neman ilimi.
To da Allah bari mu ji wannan maganan, bari mu ji ƴan uwa.
Wane ne at-talib a ilmul hadis? Shine wanda ya fara neman ilimin hadisi a yanzu.
To mu ji maganan nan.
To mu idan akwai ƙasa da at-talib, mu ƙasa da at-talib muke.
Jai ya ce a talib, duk da wannan ba mustalahi na malaman hadisi ba ne, a ce talib ba mustalahi na malaman hadisi, to amma mu ɗauke shi a inda ya faɗa din. Ya ce shi yanzu bai ma kai talib ba a ilmul hadis. Ya ce kama a mustalahin malaman hadisi mataki na ƙasa shine talib, to shi bai ma kai talib ba.
To dan Allah, tsakani da Allah, malam, ba kai talib a ilmul hadis ba, amma ka sa musannaf zaka karantar? Ka yi adalci ma kanka, ka yi adalci wa musulunci, ka yi adalci wa ilmul hadis, ka yi adalci wa waɗanda suke bibiyan ka? Ka ji tsoron Allah. Mu na mu faɗa ce, duk wanda ya gara ni dama na faɗa ce bana ban zauna ina jiran wani yaban wani jahili ko daƙiƙi ba. Duk abin da ka faɗa ka tashi zaka faɗa kaina, in ka fasa faɗa Allah ya tsine maka albarka. Ba na neman wani yaban wani jahili wai sai ya yabe ni ko kuma sai ya abin nan dina. Duk in akwai abin da ya fi hasada ka faɗa, amma dai na faɗa sai mun yi sabi da kai a gaban Allah. Kad dai ka mutu, in dai ka mun sharri to ka hana kanka mutuwa, in kuma za ka mutu to lallai ka tabbatar wallahi sai mun tsaya a gaban Allah da kai.
Sallallahu shi al-muhaddis shine wanda ya haddace alal aqalli hadisai tsakanin hadisu riwaya da diraya. Abu nufi ya san hadisi sanadan wa matanan, alal aqalli hadisai 20,000. Shi ake kira da suna wane? Al-muhaddis. A ƙaramin lissafi kenan. Mutumin da yake
Wannan yana kawo muku misali ne akan cewa ba zai iya karanta da littafin nan ba. In dai a minti 30 ɗin farkon darasin zaman farko zaka irin wa'annan kwaban, wallahi ba za ka iya karanta da wannan littafin ba. Wai muna kawo don mu ci mutuncin shi ko don mu tozarta shi ba ne. A ka subhanallah, ga wani yana cewa network ya tsaya, ko dai wayanka ne? Wani ya duba mana da Allah, wani ya mana comment, wani yana ce network ko daga wayan shi ne. Wani ya ce a huce haka. To ai dama ranmu bai ɓaci ba. Kaga ina yi a turbune ne, ina yana ta dariya. A mana bayanin network da Allah. Wallahi mu ba mu da wani kes da shi, wallahi ba mu da kes da shi, ba mu da wata gillu da shi, babu. Yawa mu burin mu shine a karantar da sunna ilimi da hikima, mutane su fahimta, a dora su akan ilimi kawai shine. Amma mu ba gaba, ba wani abin nan tsakanin mu da shi. Shi yasa ma nace duk wanda ya nasabta mu wani abu, wallahi tallahi bani da shi, to za mu tsaya gaban Allah. Mu je karatu.
Idan ban yi jami'atul islamiyya ba ne, sallallahu alaihi wa sallama, kuna kafa dalili akan cewa ɗaliban ku ba su kai su yi tafsiri ba, amma kun sa su ƙarƙashin.
Mun yi magana akan wannan.
Idan ban yi jami'atul islamiyya ba ne ta Madina.
Na ya kawo matsalan cewa idan bai yi jami'ar islamiyya ta Madina ba ne, wato shine sai, wato ma'ana sai ya yi jami'a ya karantar da musannaf. Gaskiya ba wanda ya taɓa faɗa wannan magana. Ni dai ban taɓa jin wani malami ya ce wai sai kai jami'atul islamiyya karantar da musannaf. Akwai wanda ba su je jami'atul islamiyya ba za su karantar da musannaf. Akwai wanda sun je jami'atul islamiyya amma ba za su iya karantar da musannaf ba. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai wanda ba su je jami'atul islamiyya ba amma tsaf za su karantar da musannaf. Akwai kuma wanda sun je za su, amma ba wannan miyarin ba, shine ka iya ko baka iya. Mu ba shine ma'aunin mu a wurin. Sannan har yake cewa wai shi ma Imam Bukhari ya iya garin su ya tsaya bai je Madina ba. Wannan maganar ba daidai ba ne, kuskure ne. Imam Bukhari yana da malamai yan Madina, lallai yana da malamai yan garin Madina, ya je sun yayi karatu. Cewa Imam Bukhari bai je Madina ba, wannan kuskure ne. Lallai Imam Bukhari ya je Madina, yana da malamai yan Madina.
Da littattafan su a yau, Imam Bukhari dan Madina ne?
Yawa.
Dan Bukhara ne. Shin karatun da ya yi ya je Madina ne a gaban malaman Madina ya karatu ko kuma a gaban malaman garinsa? Wannan tambaya
Kaga waya ya je Madina ko a gaban malaman garinsa?
Ne da nake zuwa ga malamai su amsa. Imamu Muslim dan Madina ne?
To gaskiya Imam Bukhari ya je Madina, yana da malamai yan Madina ƙwarai da gaske. To bari mu cika da wannan guda uku sai mu buɗe waya mu ba wa yan uwa dama.
وما أضافته من الأصحاب من قول أو فعل.
Kaga wannan fa littafi ne na nazirin mu, na naziri na ilmul hadis. Wa ma adaftahu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Amma dan Allah bari mu ji inda ya karanta.
وما أضافته من الأصحاب.
Wa ma adafatu, ka kai zai total wannan kwaba ne, ba daidai ba ne. Wannan fa shine littafin farko Baiquniya da ake karantawa na masalahul hadis. Mu dan ƙara gaba kaɗan.
Ya yi ishara wato ainihin akan wannan Abi Rawh ɗin, duk da cewa cikin Tamamul Minna ya yi ishara akan wannan Abi Rawh ɗin, ya ce wa kunyatuhu Abu Rawh al-Himsi, zakarahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ambace shi, ya ce as-siqat, ya ce si siqat.
Kaga wannan kwaba ne. Zakarau Ibnu Hibban fi thiqati, a cikin littafin shi athiqat, amma sai ce zakarau Ibnu Hibban athiqat, wato wai shi sika ne, alhalin Sai dai ce maka athiqatu, ba sa ce as-siqat idan mutum ɗaya ne. Maimakon zakarau Ibn Hibban fi siqat, ya ambace shi a cikin littafin shi as-siqat, wai zakarau Ibn, bari dai mu dan ƙara sauraro.
Cikin Tamamul Minna ya ishara akan wannan Abi Rawh ɗin, yace wa kunyatuhu Abu Rawh al-Himsi, zakarahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ambace shi, yace as-siqat, yace shi siqa ne.
Wai shi sika ne. To kwaba ne wannan karatun, ba daidai bane, fasara ma ba daidai bane. Mu ci da wannan.
Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Arra Mahurmuziyu, babban malami ne nawa na hadisi, yana faɗan wani magana, ya ce wato ainihin fil muhaddis al-fadil, akan wannan malami.
To kaga illan karanta karatu da kai kenan. Bai faɗi sunan malamin daidai ba. Da ya zo cikin littafinsa al-muhaddisul fasil sai ce al-muhaddithul fadil. Kaga shine wanda ke cewa wa man rama al-uluma bi ghairi shay'in yadullu ala as-sirat al-mustaqim